Yanzu yanzun nan wata baiwar Allah ta haifi akuya da cikinta, kamar yadda ta ɗauki tsawon lokaci tana rainarsa a cikinta. Kamar yadda a yanzu haka an tattauna da wannan baiwar Allah wacce ta haifi wannan ɗan akuyan da cikinta, kamar yadda mutane da yawa sun yi mamaki da jin wannan labarin. A yanzu haka mai sauraro, ka biyo mu a ƙarshen wannan bidiyon domin ka ga tattaunawar da aka yi da wannan matar da ta haifi wannan ɗan akuyan, kamar yadda kuke ganin hotonsa a jikin wannan bidiyon. Amma mai sauraro, kafin mu kai ga sa muku wannan tattaunawar da aka yi da ita, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan labarin ya yi matuƙar girgiza mutane matuƙa, inda wasu suke ƙaryata wannan labarin na cewa wannan baiwar Allah ta haifi wannan ɗan akuyan. Kamar yadda a yanzu haka dai, ba tare da ɓata lokaci ba dai, za mu saka muku ku ji irin tattaunawar da aka yi da wannan baiwar Allah wacce ta haifi wannan ɗan akuya, domin kuwa ta faɗi ta yacce ta haife shi da kuma yacce ta ɗauki tsawon lokaci tana rainarsa a cikinta. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna cewa ƙarya ne da wannan labarin, wasu kuma sun gaskata. A yanzu haka dai mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga bidiyon wannan matar da aka tattauna da ita da ta haifi wannan ɗan akuyar.
To, a halin yanzu ina tare da wanda za ku so ku ji sunanta daga bakinta. Malama, me cikakken sunanki?
Ni sunana Murja.
Na Murja, me sunan mai gidanki?
Sunan shi Abdulsalam.
Kina da wani, kina sana'a ne?
Ina sana'a, abinci nake yi.
Na to, gashi gidanku ya cika da mutane dam. Ana zuwa kallon wani abu da kika haifa a cikin cikin ko kuma abin da ya zauna cikin cikin ki tsawon lokaci. Ko za ki mana bayanin yadda abin yake?
Yana min yawo ne a cikina. Haka yake. Kuma ban iya tafiya sosai.
Na. To, ko kin je asibiti?
Na je asibiti.
Na.
Sun ce ba komai, ruwa ne.
Na. Tsawon wani lokaci kika zauna da wannan abu a cikin cikin ki?
Ni tun da na haifi wannan yarinya shekara 2.
Na.
Wannan yarinya.
Me ya suna yarinya? Na. To, daga nan sai aka ce me?
Shikenan, ta ce in ban ma Allah ya saka mani.
Na. Kin ce kina zuwa asibiti, wani asibiti ke zuwa?
Dr. Umar nake zuwa.
Akalla kin yi hoto a kai so nawa?
Na yi so biyu.
Me hoton yake nunawa?
Zai nuna mai ba komai, ruwa ne.
Na'am. To, daga nan sai aka yaya aka kika haifi wannan abun yanzu?
A ciki na ta cire min da addu'a.
Na'am. Kuma kamar yadda ake haihuwa haka kika haife shi?
Ta gefe.
Muku bayani, ga dai abin nan, kusan jama'a da yawa suna zuwa kallon abin, kuma mutane da dama daga ko da matan daga anguwan sun zo sun cika anguwan. Kuma Tudun Wada ne da ke Zaria, Layin Lemo, nan ne wannan al'amari ya faru. Da fatan Allah shi gyara mana. Assalamu alaikum.